Assalamu alaikum ya ‘yan uwana musulmai, al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yau take Juma'a, ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan an yi sallar Juma'a lafiya. To Allah Ubangiji ya maimaita mana, Allah haɗa mu da albarkan da ke cikin wannan rana ta Juma'a. Juma'a babbar rana ce wacce tafi dukkan sauran ranaku falala da girma a gun Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan rana ta Juma'a, a ranar ne aka halicce kakanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Sannan a wannan rana ta Juma'a, a wannan rana za a yi tashin alƙiyama. Amma babu wanda ya san wannan ranar sai kuma Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki mai kowa da komai. Juma'a babbar rana, abin sha'awa, abin birgewa. A ranar Juma'a za ka tarar da gari ya yi kyau, ya zama kamar wani ranar sallah. Manya da yara za a yi wanka a tafi sallar Juma'a. Maza da mata, kai hatta tsofi za ka ga suna zuwa sallar Juma'a tamkar idi. Bayan an sako daga sallah za ka ga ana dawowa gida tamkar an sako daga idi. Masha Allah, masha Allah, Allah ya samu dace. Wannan rana ta Juma'a tana da girma da falala, sannan ya dace ya kuma kamata mu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati a wannan rana ta Juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu da mu dinga yi masa salati a daren Juma'a da rana ta Juma'a, domin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam haske ne. Duk wanda ya riƙe yi wa Annabi salati a daren Juma'a da ranar Juma'a, ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tabbata a gare shi ranar tashin alkiyama. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon yi. Za mu iya yi wa Annabi salati 10 da safe, 10 da yamma. Kai wanda Allah ya bashi iko, a kullum ma in ya ga dama zai iya yi daga ɗaya ko biyu ko 10 ko 100 ko ma 1000, in dai har ba zai takura kansa ba. Allah ya ba mu ikon yi, Allah Ubangiji kuma ya sa mu dace. Allah ka ƙara Annabi daraja alaihi salatu wassalam. Masha Allah, alhamdulillah.
Juma'a babbar rana, Juma'a babbar rana, babbar rana. Duk dare na Juma'a da rana ta Juma'a, mu yawaita yin salati a gare shi manzon Allah. Ceton annabin Allah zai tabbata ga masu yawaita salati a gare shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.